A ba mu amince ba, saboda ai ba tsari bane ma na demokradiyya, saboda ita tsarin da hukumar zaɓe INEC ta bayar shine hanyoyi guda biyu da ake fitar ɗan takara. Na ɗaya shine consensus, wato yarjejeniya tsakanin 'yan takara da suka siyi fom, aka yi clearing ɗin su shiga zaɓe. Kuma a wannan kafar ne ya sake jaddada cewa shi bai da rashin adalci ba, kuma har ma ɗan jarida tambaye shi idan an yi rashin adalci, rashin adalcin da kai ne aka tsayar ɗan takara, idan har rashin adalcin nan kai ake gani kai aka kai ka ci gajiyarta, za ka yadda? Ya ce shi ko shi ne yake ya ci gajiyar rashin adalci, aka wasu rashin adalci, to ba zai lamunce ta ba, ba zai daidaita ba.
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kai tsaye muna tare da wato ɗaya daga cikin 'yan takarkaru na jam'iyyar PDP na shekara ta 2027, wato ba kowa bane illa Honorable Aliyu Usman Gari a Kogunan Gombe. Ranka ya daɗe, muna maka barka da kasancewa.
Barka ka dai.
To, masha Allah, a gurguje masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji ƙarin bayani, musamman ma a wato abin da yake faruwa a cikin jam'iyya taku ta PDP, na ganin cewa a jiya yanda aka gabatar da primary election a yanda ita jam'iyyar ta faɗa. A matsayin ku na 'yan takara, kana ɗaya daga cikinsu, wani ƙarin bayani za ka yi ma al'umma na game da abubuwan da ke tafiya a cikin jam'iyyar ku?
To, assalamu alaikum. Sunana Usman Aliyu Gari, kamar yadda ka faɗa, Kogunan Gombe. Ina cikin 'yan takarkari guda masu neman takara guda huɗu da muka tsaya zaɓe na zama wanda zai jagoranci jam'iyyar mu ta PDP a matsayin ɗan takarar gwamnan Gombe a zaɓen 2027. Wato abun da ya faru abu ne jiya, abun da ya faru abu ne abun takaici, abun baƙin ciki wa democracy Najeriya, demokradiyya. Mu 'yan takara ne guda huɗu, da ni da Kamisu Ahmed Mai Lantarki da Monica Kalto da Alhaji Abdulkadir Masale. Muka tsaya takara, muka je Abuja ranar 14 ga wannan wata, muka je aka tantance mu, wato screening, muka gama a ranar 15 ga wata zuwa 16 ga wata, muka dawo muka ci gaba da campaign. Kuma uwar jam'iyya ta kira mu, ta zauna da mu, ta ce mu fitar da ɗan takara guda ɗaya, da dattawa da shugabannin jam'iyya suka zauna da mu gaba ɗayansu, suka ce sun yarda da sun san mu ne huɗu muke takara, ko mu fita mu je mu tantance kanmu, mu fitar da mutum ɗaya ya zo ya zama shi ɗan takara. Da muka zo muka yi ƙoƙari muka gagara, muka dawo gidan gare su, muka ce musu mun gagara fitar ɗan takara, su su fitar da ɗan takara a cikin mu, ko mun yarda da hukuncin da su zartar da shugabanmu, wato jagora Ibrahim, Sanata Ibrahim Hassan Dankwambo, da kuma shugabancin jam'iyya, su fitar da ɗan takara guda ɗaya. To wannan akai muke, suka fito suka ba mu jadawali mu sa hannu, wato ƙudirin cewa mun yadda da duk hukuncin da suka yanke na fitar da mutum ɗaya a cikinmu. Suka ba mu ka sa hannu. Muna jira mu ga cewa sun fitar mana da wani ɗan takara, su kuma shaida mana abin da suka yi. Mun sa hannu da shaidunmu, kowa ya sa da shaidansa tun ranar 16 ga wannan watan da muke ciki. To a wannan duk lokacin da muke yi, muna jira ranar 24 ga wata, wato ran Lahadi, za a yi zaɓe na fitar da gwani, wanda duk Najeriya an yi shi a ranar banda jihar Gombe. Sai aka ce mana kwatsam ranar Asabar, sai aka ce an ɗaga zaɓen mu sai ranar Talata. To muna jira ranar Litinin a kira mu ko Lahadi ɗin a kira mu a shaida mana ga hukuncin da ita jam'iyya da shugabanta suka yi na fitar ɗan takara a cikin mu. Katsam sai muka ji labarin kishin kishin cewa Professor Isa Ali Ibrahim Pantami zai fito takara, kuma zai dawo PDP, zai dawo PDP, zai fito takara PDP. Sai muka ce to mu nan rumo ne, mun kira 'yan jarida, watakila har da ku, muka kira su muka zauna da su cewa mu mun ji labarin zai dawo jam'iyyar PDP, amma muna marabtar sa shigowa jam'iyyar mu, amma in ya shigo ba maganar takara bane zai shigo da yi, saboda ya shiga ya yi participating, wato ya shiga jam'iyyar APC, an yi zaɓe ranar 21 ga wata a APC, kuma har an kaɗa masa ƙuri'a ya zama na biyu a zaɓen. Kuma dokan da muke binta, muke kanta a yanzu a Najeriya, bata amince wa mutum ya shiga takara jam'iyya A ya sake kuma shiga takara jam'iyya B a lokaci ɗaya ba. To abin da muke tsammani shine in ya dawo zai shigo ɗan jam'iyya don ya tallafa mana, ya taimake mu don jam'iyyar mu ta kai ga nasara wajen kada jam'iyyar da ta masa rashin adalci a yanda ya faɗa kenan, kirarin da yake yi. To kwatsam sai muka ji jiya kawai bai shiga, shi a matsayinsa na babban mutum, ɗan takara da ɗan takarar gwamna wanda ya kai kujerar neman takarar gwamna, kuma ya yi minista a Najeriya, bai kamata a ce ya fita a jam'iyyarsa da yake ciki ba tare da ya shaida wa duniya ba, ko ta kafan yaɗa labarai, ko kuma ya je jam'iyyarsa, ko kuma ya shaida jam'iyyarsa ta wani hanyoyin da ya kamata yi, bai yi ba. Ko kuma in zai shiga cikin jam'iyyar PDP, ya kamata a ce ya fito ya shaida wa duniya ta kafar sadarwa ko ta kafar handle ɗinsa da yake amfani da shi, ko kuma ya je jam'iyyar Ward ɗin jam'iyya, wato gundumar jam'iyya, ya je gurin ya shaida cewa ya shigo jam'iyyar PDP. Duk ba ya haka ba. Kwatsam sai jiya kawai muka ji labari ya shiga jam'iyyar PDP a jiya jiyan, kuma a jiyan har an bashi takaran gwamna. To na biyu kuma, abin da nake son ƙara jaddadawa shine a ƙa'idojin bayan na magana kan ƙa'idojin shiga jam'iyya, wato ita harka na takara tana da tsarin ta mataki mataki. Sai ka siyi form, sai ka yi screening, sai ka yi komai da komai. To an sai da form, aka rufe sai da form a jam'iyyar PDP, kuma aka buɗe, aka sa ranar da za a yi tantance takara, wato screening. Shi ne muka je ranar 14 ga wannan watan da muke ciki, muka je aka tantance mu, aka fitar da report ranar 15 ga wata, aka clearing wanda aka yi clearing, aka yi disqualify wanda aka yi disqualifying. Mu duka alhamdulillah, mu hudun nan da muke wannan maganganu, mu hudun nan mun na cikin wayanda aka tantance su kuma aka ba su dama su shiga zaɓe.
A to yanzu kamar yadda aka gabatar da wannan wato primary election kamar yadda jam'iyyar PDP a jihar Gombe ta faɗa.
Haka.
Shin kun amince da wannan abin da aka gabatar?
A ba mu amince ba. Saboda ai ba tsari ba ne ma na demokradiyya. Saboda ita tsarin da hukumar zaɓe INEC ta bayar shine hanyoyi guda biyu da ake fitar ɗan takara. Na ɗaya shine consensus, wato yarjejeniya tsakanin 'yan takara da suka siyi fom, aka yi clearing ɗin su shiga zaɓe. Ku da za ku zauna ku fita da mutum ɗaya a cikin ku, shine consensus. In wannan ta gagara, sai mutane sai a koma jam'iyya sai ta yi shirya ranar zaɓe, ran da aka saka za a yi zaɓe, sai a je a yi zaɓe a gundumomi. Kamar mu jihar Gombe, gunduma 114, ward 114 muke da shi. So a wannan gundumomin za a je a yi zaɓuɓɓuka, a fitar ɗan takara, a yi wato ƙato bayan ƙato, inda ake cewa ƙato bayan ƙato a zaɓe. Sai a yi shi rana ran da aka yi appointing za a yi zaɓe, ranar Talata kenan mu da haka ya kamata a yi. To a ƙa'ida ya kamata ranar Litinin ko Ladi ya kamata mun riga mun sa hannu akan wanda muka tsayar ɗan takara, ko wanda jam'iyya ta tsayar mana, ta gaya mana, muka amince da shi, sai mu sa hannu mu ce mun yarda da shi ya zama ɗan takara. To ba haka ba.
To ina matsayar ku yanzu?
A'a, babu. Ai abin da muke koke gare a kanta shine ba yanda za a yi kai kana mun san cewa shi mutum ne masani, malami da yake maganganu kuma da muna kowa na sauraren shi. Ya shi da kansa ya fito a wasu kafa, ban san ko a kafan kuma ne, amma wasu kafa na jaridu ya fito ya yi hira, ya ce an masa rashin adalci a jam'iyyar APC, saboda shi ne ya shiga takara. Ya ƙara jaddadawa cewa shi ya shiga takara da shi da mutum biyu, ya kamata su ɗin ya su ɗan takara a cikinsu, ba wanda bai sifon ba. To mu mun sifon, mun shiga takara. Kaga rashin adalci da aka mana. Kuma a wannan kafar ne ya sake jaddadawa cewa shi bai da rashin adalci ba, kuma har ma ɗan jarida tambaye shi, idan an yi rashin adalci, rashin adalcin da kai ne aka tsayar ɗan takara, idan har rashin adalcin nan kai ake gani kai aka kai ka ci gajiyarta, zaka yadda? Ya ce shi ko shi ne yake ya ci gajiyar rashin adalci, aka wasu rashin adalci, to ba zai lamunce ta ba, ba zai daidaita ba. To abin da yake ba mu mamaki, abin da ya samu tunani mai zurfi shine me ya sa shi ya dawo jam'iyyar PDP a cikin ƙasar awa 24 ya tsaya zaɓe, kuma ya samu 'yan takara guda huɗu, kuma su abin da aka musu ba rashin adalci ba ne? Ko rashin adalci kala kala ne? Rashin adalci da aka masa a APC ba irin ta ba ne yayi a PDP, ko kuma meye ne? Muna so mu yi mana bayani akan ta. So mu mai da wannan abun da aka yi ba, ba mu amince ba. Shi yasa muka je muka kai koken mu ga uwar jam'iyya, wato appeal panel da suka saka, muka kai koken mu gare su cewa ba mu yarda da wannan tsari da aka yi ba, saboda ba zaɓe aka yi ba. Sannan kuma mun amince cewa idan su jam'iyya ta mana adalci, in har ba a mana adalci, muna da hanyoyi da yawa wanda har zai kai mu ga zuwa kotu, har Supreme Court za mu je akan wannan kesin cewa ba mu yarda da abin da aka yi ba, tsari ba na demokradiyya.
To daga ƙarshe, menene matsayar ku, sannan kuma wani kira kuke da shi ga magoya bayan ku?
Matsayar mu shine muna roƙon, muna kira ga magoya bayan mu da su yi haƙuri. Mun san mutane sun hasala, ran mutane ya ɓaci, 'ya'yan jam'iyyar PDP suna cikin baƙin ciki da abin da aka yi, karan tsaye da aka musu a wannan fitar ɗan takara da aka yi a jiya, wanda ba a taɓa yi ba a tarihin jihar Gombe, ba a taɓa yin ɗan takara da bai fitar da jam'iyyar daga jam'iyyarsa ba, bai kuma shiga jam'iyyar da yake kirari ya shiga ba, kawai haka kwatsam a je kawai a je a saka ɗaura shi ya zama shi ɗan takara a rana ɗaya. So gaskiya muna kira ga da al'umman jihar Gombe, musamman ma mutanen jam'iyyar PDP, da cewa su ƙara haƙuri, su yi haƙuri. Mu da suka san mu ne 'yan takararsu da sun san mu, mun tsaya mun shaida musu cewa za mu kai ga duk abin da za mu yi a cikin abin da yake cikin ƙuduri na zaɓe da wanda zaɓe jadawalin zaɓe ya bayar, da kuma abin da tsarin mulkin Najeriya ya da shi. Za mu tsaya a tsaye, mu jajirce, mu tabbatar da cewa mun fitar musu da hakkinsu, cewa ba mu yarda da abin da aka yi ba, kuma za mu je duk inda ya kamata mu je mu tabbatar da mun kwato hakkinmu.
Su yi haƙuri.
To, muna godiya.
Na gode sosai.